Godiya da jinjina da yabo da kirari wa Allah subhanahu wata'ala da ya rayar da mu ya kawo mu wannan safiya ta Juma'a, wacce ta yi daidai da 10 ne ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1445, wanda ya daidai da 28 ne ga watan 7 2023 miladiya in ya inganta. To kamar yadda muka haɗu a wannan farfajiya cikin wannan ɗaki na taro na wannan makaranta tamu mai albarka na Hajjas Integrated School a cikin wannan unguwa ta Fantami Junction Waterboard cikin fadar jihar Gombe, ba don komai muka haɗu a wannan ɗaki ba sai don ƙara wa juna sani game da abun da ya shafi harkan sadarwa ta kafafen sada zumunta, wanda aka gayyato waɗanda suke da ruwa da tsaki cikin wannan gari namu mai albarka, waɗanda suke da alaƙa da social media wurin yada addinin musulunci. Wato inda an bar gayyatar a buɗe, ina ga ɗakin taron ma ba zai ɗauki su 'yan social media idan aka sake kalmar ta social media kawai, sai aka ce masu alaƙa da addini. Duk da cewa an san akwai 'yan social media waɗanda ba addini suke yaɗawa ba, sai muka ga cewa idan muka ce waɗanda suke yaɗa addini, wato suke da alaƙa da malaman addini, insha Allahu alkhairin za a ƙara yaɗawa. Kasantuwar shi wannan babban malami namu Sheikh Umar Shehu Zaria ya kasance tare da mu a cikin wannan jiha a cikin waɗannan kwanaki, muka ga akwai abubuwa da yawa da za mu ƙaru gare shi. Wani ɓangaren sai aka ce to zai yi workshop wa 'yan social media masu alaƙa da addini, wani ɓangaren kuma aka ce zai yi lecture wa mutanen gari gaba ɗaya musulmai, maza ne an keɓe musu nasu lokacin, mata ne su ma an keɓe musu nasu lokacin, da kuma hawa mimbari da malam zai yi a yau kenan Juma'a a masallacin Uthman ibn Affan da ke bypass wurin asibitin Ahajis Memorial Hospital, wato Hamadu Kafi kenan. Abin da zan faɗa na bawa malam dama bai wuce manufar da yasa aka tara waɗannan fusakai masu albarka ba. Daga kallon waɗannan fuskoki da suke gaban malam, fuskoki ne masu yada alkhairai waɗanda suke taimakawa malaman addini wurin idan suka ce ƙala Allahu ƙala Rasulullahi, sai su isar da saƙon har zuwa sassan duniya, ba iya Najeriya kawai ba. To akwai buƙatar masu irin waɗannan ayyuka malam ya ƙara ba su horo na musamman a zamanance, waɗanda ayyukanku ayyuka ne waɗanda ba wanda zai biya ku sai Allah subhanahu wata'ala. Duk wanda zai shiga wannan layi da zimmar cewa ya samu kuɗi, to kusan ɓatawa kai lokaci ne kai tsaye, sai dai lokacin da kai domin Allah, duk abin da ya biyo baya kuma wannan zai zamanto bushra ce wacce take ajila. Muna fata Allah ya sakanta muku da alkhairi. An zaɓo ɗaiɗaikunku ne daga wuri daban-daban, muka ga cewa a yi ƙoƙari a ba da wannan ilimi domin mu yi musharaka da ku. Duk ilimin da malam ya baku kuka yi amfani da shi wurin yada wannan alkhairai, insha Allah mun san wannan makaranta ƙarƙashin wannan cibiya ta Ahajaz Islamic Foundation tana da nata commission daga nan ila yawmil qiyamati da ikon Allah. Allah ya tara mu a cikin ladan. Ba zan yi matsaya ba sai na yi addu'a na alkhairi ga mu'assis na wannan foundation, Alhaji Ibrahim Aliyu Mai Zare, da yake ba mu goyon baya da tallafi kala daban-daban domin mu ci gaba da yada wannan alkhairai. Allah Ubangiji ya sakanta masa da alkhairai. Jagorori na wannan makaranta da kan manaja zuwa ma'aikaci na ƙarshe, Allah ya sakanta musu da alkhairi. Sannan mahalatta wannan taro, Allah ya kowa albarka, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Ina ga akar makallahu falyatafaddal mashkuran ma'ajura, malam zai fara gabatar da wannan ina ga workshop din. Sheikh Umar Shehu Zaria, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Ban tsufa ba fa kake ta ce mun Sheikh.
Sheikh ne aka rawa Allah.
Ya Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina matuƙar farin ciki, ko shakka babu, haɗuwa da waɗannan fuskoki masu albarka a wannan rana mai daraja ta Juma'a, safiyan 10 ga watan Muharram, kamar yadda ɗan uwana Malam Jamilu Baffayo ya ambata, bayan hijiran farin jakada sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, a wannan hall na wannan makaranta da duke mana bayani ta Hajas da sauransu. Ina roƙon Allah yanda ya haɗa mu a nan ya sake haɗa mu fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Ina so in muku wata bushara guda ɗaya kafin in fara wannan magana akan abin da zan bayani akai. Wato duk mutumin da yake harkan social media, musamman yake da wani tsari na tallata alkhairi ko karatun malami ko karatunsa ko wani tsari dai, wallahi ni ina ganin so da yawa sun fi sauƙin su kuɓuta wurin Allah wani lokaci fiye ma da malamai wanda riya ko neman shuhura kan iya kama su. To ina ganin wannan, ina so ku san matsayi da darajar da Allah ya baku ba ƙaramin matsaya ba ce, kuma ya baka daman ka samar da naf'un muta'addin, amfanin da har bayan mutuwanka zai ci gaba da wanzuwa, kuma baka da abin da kake da garanti a kansa kamar aikin da kai ka san kayi shi da ikhlas. Ya fi ɗanka da baka da tabbacin ɗanka zai zama irinka ko ba zai zama ba. Ya fi dukiyarka da kake tunanin za ta wanzu ko ba za ta wanzu ba. Amma in aiki kai kai shi ka tabbata ka assasa, to kana da yaƙinin sanin ya kai shi kuma dan wa kai shi. So da haka na kawo wannan a farko saboda mu ƙara jin matsayar ba fa ƙaramar matsaya ba ce. Matashiyar da aka ce za mu tattauna a kai ita ce alaƙar mai da'awa da kafafen sada zumunta, social media. Social media dama mun sani hanjin jimina ce, duk irin mutumin da kake nema akwai. In kana neman wanda ya fi kowa imani da tsoron Allah akwai su. In kana neman fasiki mujrimi na ƙarshe wadda da so samun ka nema kar ya rayu a doron ƙasa, to suna nan da yawa. Kuma kowa farauta yake, kowa farauta yake, ko ya sani ko bai sani ba, yana neman mabiya da yadda zai tara nashi. To ko waɗannan zababbun bayi na Allah da ya baku wannan dama, shine muke so mu ga wani irin kimtsi ya kamata a ce aƙalla wannan workshop ya kamata a yi kwana 3 ko 4 ne ba. Ya kamata a yi ta kwana 3 ne zuwa 4, saboda akwai ran da ya kamata a zo ma a ba da group assignment, har mu gwada yin wani abu mu sake shi a media, mu ga tasirin da illan da waye duka, mu dawo mu ƙara dubawa, kuma har a gwada bajinta a ga wane ne ya abu matsaloli ya ake warware su. To amma insha Allah ina fata dan wannan tsayuwa, musamman idan ba biro da takarda a hannunka, za ka iya ko a waya ka ɗan rinka ɗaukan wasu abubuwa ɗin, duk daga audio ana recording, na san insha Allah zai guiding ɗinmu. Abin da nake so dai surface ɗan saman abin zan taɓa, amma yanda kai za ka iya haƙa shi da kanka ka inganta shi fiye da abin da zan faɗi. Abu na farko, ina so in ja hankalinmu akan mu gane ma wane ne mai da'awa, don an ce alaƙar mai da'awa da social media. Waye mai da'awa? Dalilin kawo wannan a farko shine idan an ce mai da'awa, so da yawa tunaninmu sai je ana nufin manyan malamanmu nan masu hawa mimbari, masu fitowa a kafafe, wanda suka ƙoshi da ilimi. Wannan gaskiya ne, su ne manyan masu da'awa, amma kuma akwai masu da'awa still wanda ba su kai su ba. Da'awa shine mutum ya isar da amfani wani abu da shari'a ce umarni da shi zuwa ga mutane, kuma ya hana wani abu na cutarwa wanda shari'a ta hani a kansa. Allah subhanahu wata'ala ya siffanta mana Kuma ya yi umarni da cewa a samu masu da'awa a cikin waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, ko? Kaga aikin kenan. Sannan kuma wannan shine wannan harkan da muke kai ita ce mafi alkhairin tafarki da Allah ya zaba a doron ƙasa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, sai a gaba ce me? Wa tu'minuna billah. Ku kalli ayar da kyau. Ku ne mafiya alkhairin al'umman da aka fitar daga mutane, saboda ne kuna umarni da kyakkyawa, shine aiki na farko. Sai wanne? Kuna hani da mummuna, shine na biyu. Sai wanne? Sannan kuna imani da Allah. Ya kai imani ya koma aji na uku. Akwai abin lura a ciki. Ya kai imani ya koma bayan umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. A taƙaice malamai suka ce daga cikin dalilan shine ai ba yanda za a yi a samu imani sai ana umarni da kyakkyawa ana hani da mummuna. To kaga ashe duk mutumin da zai ba da gudunmuwarsa a wurin tabbatar da abin da Allah ya umarni da shi na alkhairi, da rushe da ruguza da kore duk abin da Allah ya hani a kai, to wannan da'i ne, shi mai kira ne zuwa ga Allah. Kuma na tabbatar ku ɗin nan za ku gamsu cewa kuna cikin irin waɗannan mutanen. Dalilin da yasa nake ta shimfiɗa kan wannan, ban so ku rinka jin kaman da wasu nake magana, da ku nake yi, kai ɗin dai da kai nake yi. Kana da ƙarfin da zaka canza mummuna ka kuma kawo kyakkyawa. To wannan shine abu na farko. Abu na biyu daga cikin abin da zai taimaki duk wani ɗan social media kafin mu fara taɓa aikin, wallahi yan uwa, shine tsarkin niyya. Duk wanda zai harkan social media to ya fi kusan kowa a yanzu bukatun ikhlasi a cikin al'amuran shi, saboda so da yawa abin da ake zaka ga kawai fatan a tara followers ne, a tara likes, a tara comments, kuma wannan ba shi ne ba. Fa amma zabadu fa yadhhabu Juhfa wa amma ma yanfa'u an-nas kadhalika yadribu Allahu al-amsal. Zan ba ku misali ɗaya. Duk wanda ka sai yana da harkan cin mutunci da zagin mutane da kawo labaran ƙarya da ɗaukan hankali a social media, za ka ga yana tara jama'a da followers da masu kawo baɗala. To amma dukkan sun ka ba su lokaci za ka ga sun gushi, ba sa karko kwata-kwata, ba su karko. Ku duba da kyau za ku gani. To wannan tsarkin niyyar na ci na sannu a hankali shi yake tabbata. Don haka duk wanda social media ya sani rainonsa ake yi, za mu yi magana yadda ake rainon a hankali. Amma mafi girman abin da zai taimaka maka wurin tasiri akan da'awar social media shine zamto zuciyarka Allah kake nufi. Saboda harkar da'awa, karatun da ilimin naka ne, amma isar wanda tasirin na Allah ne. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah, kai dai zaka sheka zaka aika, amma yi tasiri wannan kuma biyadillahi ta'ala. To kuma tasirin da'awa yana da alaka da tsarkin zuciya. Idan mutum bai da tsarkin zuciya to zai ta yin abu kaga Allah ya shafe ambaton shi, ya cire tasirin abu. So don haka abu na biyu kenan, ya zamto muna da mene? Kyakkyawan niyya a cikin aikin da muke yi na da'awa a social media. Wannan yana da tasiri ƙwarai da gaske. Abu na uku shine amfani da illolin waɗannan kafafen sadarwa. Yana da kyau mu san wannan shi ma a farko. Amfani da illolinsa. Da an faɗi kalmar ba baƙuwa ba ce, amma aka fara tattaunawa sai ka gane akwai inda social media ke maka illa, kai ka ɗauka gyara kai ke. Akwai inda kuma ya kamata ka amfana, ashe kai kana can kana ta shirme baka amfana da shi yadda ya kamata. So daga ciki amfaninsa shine na farko da muka faɗa, isar da da'awa a ko'ina a doron ƙasa cikin ƙanƙanin lokaci. An dunkule maka duniyar, an baka damar da sai an tashi an fita a yi ta wa'azi, a sa sifika, a je a biya kuɗi a gidan rediyo, in ba a san malami a ce ba za a sa shi ba, an hana a sa shi, shikenan ba abin da zai iya. Amma daga ɗakin matarka sai ka aika abin da duk duniya kuma ba wanda ya sai ya tsaye da shi. To kaga wannan amfani ne wanda ya kamata mu yi tunani kuma a kansa. Ashe kullum ina iya samun ladan mutanen jihar Gombe adadi kaza idan zan postin wani hadisi ko wata aya Ko wani abu da wani zai karanta game da wannan. To kaga wannan alkhairi ne ko shakka babu. Amfaninsa na biyu shine sauƙaƙe neman ilimi. Yanzu duk wanda ya zauna bai karatu, to shi ya ga dama, shi ya ga dama. Daga harami, masallacin haramin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu kana son darussa da ake halqat, akwai su online, duk zaka shiga, har certificate za a baka. Duk kusan wani malami da ka sani fitacce a duniya, to akwai sauƙin yadda zaka iya cin masa ta kafafen sadarwa, ko ka cin masa kai tsaye, ko ka cin ma alkhairan da ya dasa a ban ƙasa. Kaga wannan shi ma yana daga cikin abubuwan da galibi ba a ba su kulawa ga mutumin da yake social media. Wani kawai zai sa data ya shiga ya posting, ya ɗauko kaza ya sharing, amma ka taɓa tambayan kanka, yau in na tashi me na koya a social media? Wa nake bi wanda ke wani darasi da bai yankewa, wanda ko ni bana online in na hau zan downloading in bi shi da littafi, in ban gane ba ya zan samu contact in masa tambaya? Da yawan 'yan social media wannan bai cikin ajandansu. To sai rayuwarka te ta karewa, social media na aiki akan ka, kai baka amfana da shi. Ya kamata duk wanda yake social media, dan duk yanda kake jin ka koshi, kana hawa social media zaka ga kai mayunwaci ne, akwai wanda ya fi ka koshi a ban kasa. Duk abin da kake jin ka iya, sai kaga wanda ya fi ka iya shi. To inda kake kai, ya kamata kullum kana da ajandan in ka social media, me zan karu da shi na ilimi? Minti 10 ne, minti 20 ne, ya zamto akwai waɗanda kake bi. Kamar musamman Telegram channels yanzu da ake da su, akwai classes da ake, akwai makarantu. Malam Nura zai gaya muku har digiri yayi a watan abin nan a Saudiya. To duk akwai waɗannan, akwai certificate da yawa waɗanda za su yi maka amfani a rayuwarka daga nan, kuma a social media za ka yi karatu kuma ka gane. To irin waɗannan makarantun, musamman ga mutumin da ke da ƙaramin ƙarfin da ba zai iya zuwa manyan makarantu ya kashe kuɗi mai yawa ba, to ya kamata ya nemi irin waɗannan makarantun, kadda a barka baka karatu. Akwai su suna nan da yawa, kuma ya kamata ya zamto yana cikin tsarinmu. Sai na uku shine, daga cikin amfanin social media akwai alaƙa da zumunci da mutanen kirki. Alaƙa da zumunci da mutanen kirki. Akwai mutanen da kila har ka rayu ka koma ga Allah ba za ka iya riskan inda suke ba, su ma ba su da wata alaƙar da za su zo inda kake. To amma ta hanyar social media, ko ba kai tattauna da baki kai da su ba, za ka san sun san ka, ka san su, kuma kana amfana da abin da suka zo da shi. A nan gaban yana da kyau mu magana akan yadda ya kamata mutum ya rinka samun followers ɗinsa da friends ɗinsa a Facebook su zamto nagari. Akwai abin da za ka iya ka samu haka, saboda ku lura, duk abin da ka fi yawan mu'amala da shi, da ka hau Facebook za ga shi ne a newsfeed ɗinka, shi za ka yi ta gani yana zuwan maka, saboda waɗanda kuke mutual friends da su da sauransu. To daga cikin hanyoyi da ake samun mutum ya samu abokai nagari musamman a Facebook shine waɗanda ka sani, ka tabbatar da nagartansu, ka aminta da tsarinsu da da'awarsu da yadda suke gudanar da rayuwarsu, sai ka tura musu friend request na farko kenan. So da yawa irin waɗannan mutanen za ka ga nan da nan sun cike, ba ma a samun iya friendship da su. To sai kai following ɗinsu. Mun fahimci wannan? Idan kai following ɗin mutum, kana bin shi, duk kusa abin da zai zo maka. Na uku kuma, sai ka je shi wanda ka san mutumin kirkin ne, sai ka shiga posting ɗin da yi, irin comment ɗin mutane da kuma suwaye shi friends ɗinsa. Za ka yi shiga ka ga friends ɗin mutum. Duk wanda ka sani idan fitsararre ne, kana shiga profile ɗin shi za ga 'yan iska irin shi da yawa a cikin waɗanda yake hulɗa da su. Hakanan in malami ne, kana shiga profile ɗin shi za ka ga wasu malaman rututu wanda suke bin shi, suke alaƙa da shi. To a wannan gaban sai ka bi irinsu, su ma ka rinka tura musu friend request, kuma ka rinka duba comment ɗin wanda suke bin su. Za ka tadda ɗalibansu da abokanansu sun fi kowa yawa a ciki. A nan za ka yi ta tsintan mutanen kirki. To da irin wannan za ka ga gaskiya ka tsabtace Facebook ɗinka, wanda duk in ka hau da wuya, ni yanzu kaman Facebook page ina, in na hau sai dai ina son ga wani abu na barna, sannan sai in sace in an ce mun kaza in je in duba. Amma galibi abin da zai ta wucewa, za ka ga cewa abin da kake mu'amala da shi, kake hulɗa da shi ne. To akwai buƙatar mu san wannan.
Akwai pages kuma, irin pages ɗin da ya kamata mutum yana bi don amfaninsa na duniya ko ta lahirarsa. Akwai pages ɗin da suke koyar da sana'o'i. Duk irin sana'ar da kake yi, akwai wanda ya fi ka iya sana'ar a wannan kafar. To akwai buƙatan ka rinka bin irin waɗannan. Tela ne kai, kana jin karatun malami, kana posting karatunsa, kuma kana browsing at the same time, kana neman teloli irin ka. Za ka ga style ɗin ɗinkin da yanzu duk kusan hula ko ɗinkin da ake yayi, in ina so in sani, akwai waɗanda na sani su latest abu suke fitarwa ɗinki. Kawai zan je page ɗinsu ne, dama ne liking da sun ɗora zan gan shi. To irin wannan suna cikin abubuwan da ya kamata ka bi su, ya zamto kana hulɗa da mutanen kirki. Me yasa? Saboda daga cikin amfani da alkhairin Facebook shine akwai addu'o'in bayin Allah gare ka. Duk wani abin ya same ka na alkhairi, zaka ga mutanen kirki suna ma fata alkhairi. In wani abu ya same ka mara daɗi, zaka ga mutanen kirki suke maka jaje. To kaga wannan shi ma arziki ne, ko baka san wane ne Allah ta'ala zai amshi addu'ansa ba. Sannan sai abu na huɗu shine daga cikin amfaninsa akwai inganta sana'a. Ana iya inganta sana'o'i ta hanyar kafafen sadarwa. Daga cikin abin da ya kamata ya zo a tunaninka, inda kana da Android phone kuma kana sa mata data, to bai kamata kullum kai za ka yi ta ciyar da ita, ita ma ba ta biyan ka ba. Wannan kuma duk wanda ya tunani zai san yadda zai yi. Mafi karanci in akwai sana'ar da kake, kullum da safe ka yi status da wani talla guda ɗaya a cikin status ɗinka na WhatsApp, ko kai scheduling. Waye sai da ake scheduling a Facebook a nan? Na so wannan boyayyen ilimi ne. Malaka, sai da ake scheduling a Facebook, ya ake yi? Menene scheduling ɗin ma farko?
Za ka iya scheduling.
Menene scheduling ɗin?
Sa ma abun da kake so wani lokaci daban.
Good. Abin da ake nufi da scheduling shine, yanzu ba muna tsaye a nan ba, to zai iya yiwa ka hau Facebook page ina. Ni yanzu page ina wasu barayi sun biyo shi, muna ƙoƙarin kwacewa dai, insha Allah zan zo kan shi, shi ma yanda ake tsare shi. Zaka iya yanzu ka sa abu ka ce nan da minti 30 wannan wa'azin ya fita, mutane su gani. Bayan awa ɗaya wancan ya fita, gobe wancan ya fita, jibi, har wata 2, kwana 60 a Facebook za ka iya yin wannan a page, ba a profile ba, ba su bari a profile. Wannan shine scheduling. So don haka lokacin da ka san kana bacci ko za ka shiga aji, za ka iya posting wani abin da jama'a na can suna amfana, kai ma kana nan kana wani aikin. Wannan ya kamata a san yadda ake yin shi. Akwai wanda zai iya shiga wani page a cikinku a yanzu? Akwai wanda suke da page? Ummina Hawwa'u, ku dan ku a buɗe page mu gani inda wanda yake da wani page in God yana da muhimmanci wannan ƙwarai da gaske. So da wannan abun rashin sanin shi ya sanya amfanin ya takaita ƙwarai. Yanzu ni yanda nake yi, zan ɗaura bidiyo guda 30, 40. In na gama ɗora su duk sai deleting ɗinsu a wayata. Kuma ina zaune sai kaga kawai sai ka ɗauka ni ne posting yanzu, kuma ba ni na yi ba, na riga na wuce shi. Ina fata mun fahimta. Dan baicin page ina samu matsala daga nan har 7 ga watan August da za mu shiga, ni na yi schedule abubuwan da kowa zai ce ga malam bai bacci, wallahi bacci nake. Kun fahimci magana? Kun san wannan yar cikin gida ne, shine amfanin workshop din. A page, kun san bambancin page da profile ai? Huh? To aiko da profile shine account ina da ni na buɗe nawa, na sa sunana da duk abin da nake so, babu wanda zai iya ta'amuli da shi in ba ni ba. Yawanci galibi shi ake da shi. To amma page ya fi shi ƙarfi, saboda profile, idan ina da profile, abokai 5,000 kaɗai zan iya amsa da shi. Idan suka cika 5,000 ba zan iya karɓan wani ba. Kun fahimta? Sai dai wani zai iya bi na ya following, in ya ga sunana zai iya asalin wato biyo ni duk abin da na yi ya gani, amma ba abokina ba ne. Followers za ka iya samun duk iya adadi, amma page shi bai da ma iyaka.
Don kamar page ina, na san ina da mutum 419,000 da wani abu a yanzu. To wannan page ɗin shi ya fi profile amfani. Dalili shine a page zan iya sa wani admin ya rinka posting, amma duk abin da ya posting da sunan page ɗin zai fito. Idan na buɗe page na ce a Hajas, sai na ba Malam Jamilu admin, na ba Malam admin, na ba Malam Umar, na ba manaja, na ba Malam Nura. To yanzu duk abin da suka yi posting kawai da sunan makarantar nan zai fito. An fahimci wannan? So haka sai dai in su sun rubuta sunansu a ƙasa, sannan zai iya kana da page kuma kana da profile. To wancan page ɗin shine ake iya mashaduling, amma profile shi ba su yadda a yi. Ina fata mun gane wannan. Ya rufe. An duba. Idan ka shiga page, wani abin da projector wani lokaci dai za mu yi shi insha Allah. Idan aka shiga page, mun san yadda ake zuwa a yi posting ko a yi rubutu, a danna post da sauransu. To idan ya zama na page ne, in profile ne, kana danna post za ka ga ya tafi newsfeed ɗinka, ya tafi ga jama'a sun fara gani. Amma idan page ne, in ka shiga kai typing ɗin abin da za ka yi, wannan ba admin ba ne kai a cikin shi, ko admin ne kai? Bai ba ni dama ba. Yawa, to ba ni wannan. Idan kai ba admin ba ne a page, ba za ka iya, sai dai kai comment, amma ba za ka iya posting ba. Ina fata mun fahimta. Idan ka shiga misali, ai mukan ga wannan wurin typing ko na rubutu, wannan kalan dama in ka ci gaba da rubutu zai bace koma fari, ya danganta ga me za ka yi posting. To amma tun da ya bamu wannan, shi ma mu samu wata fa'ida kaɗan. Idan za ka yi rubutu mai mahimmanci, kai ƙoƙari ka takaita kalmomi ka, yana da amfani. Idan kana rubutu mai yawa, mutane ba su da reading habit. Duk muhimmancin rubutu, mutane ba su cika yawan karantawa ba. Sannan kuma in rubutu saƙo ɗan takaitacce ne, kar ka bar shi a wannan farin rubutun, ka zaɓan mishi ɗaya daga cikin kalolin nan. Saboda a Facebook rubutun da ya fi kowanne trending ya tafi da gudu shine wanda aka sa masa hoto. Bai haƙuri, shi yasa muke yawan ta'amuli da hoto a page ɗinmu. In dai ka sa hoto a jikin rubutu, to ya fi wanda ba hoto gudu, mutane sun fi yawan bin shi. Idan kuma ba za ka sa hoto ba, to ka sa wannan abin nan inda suke sa na background ɗin nan, ka zaɓi kalan da ya maka, shi ma ya fi gudu fiye da zallan wanda ba komai a jiki. Muna maganin scheduling. Idan na zo nan a kamar yadda wannan yake, na gama rubuta abin da zan rubuta, misali in rubuta "Assalamu alaikum" ko gashi za ka yi ma duniya sallama, ba matsala. Kun fahimta? Wannan page ɗin sunan shi Mikael Abubakar YYG. Za mu so daga baya ku yi searching ɗin shi. Kun ga yanzu na rubuta "Assalamu alaikum". An fahimta ko? To in na je wurin next ta sama inda ake dannawa kafin ya posting ɗin, ku duba ga post now, ga schedule for later. Ku kula, a nan ne abin yake. Kun gane magana? Ga post now, ina danna post zai wuce yanzu jama'a su gani. Ga schedule for later, shi zan shiga yanzu, sai in canza na saman. Ina sa schedule for later, a ƙasa za ka ga ya baka date da time da komai. Kun gansu? To har yanzu ba posting za ka yi ba, don idan ka kalli wurin za ka ga lokacin yanzu ya baka. Don haka sai ka taɓa wurin. Ina taɓa, ga kalanda ta fito. Jama'a, kuna gani? Ina taɓa, ga kalanda ta me ta fito, an gani. Sai in zaɓi wani date nake so, sai nan da wata ɗaya ne, sai nan da sati ɗaya. To bari mi misali ɗaya da lokacin da zai cin mana. A ƙa'idan scheduling, ba za su yarda kai posting ɗin abu ƙasa da minti 30 kafin faruwan abin ba. Kamar yanzu in ce nan da minti 20 ya fita, ba za su yarda ba, dole sai ya kai minti 30. To yanzu sai in ɗauki date ɗin, na ɗauki yau Juma'a, ga agogo ya fito a gaba. Kun gani? Yanzu ƙarfe nawa ne? Na'am? Tara da? To mu ce ƙarfe 10 kawai. Bari mu ɗauki 10, gashi za ka zo 10 na safe. Na ɗauki 10n safe, na ce ok, sai in je in danna post. To yanzu ya tafi. In ya je asalin profile ɗin ya page ɗin yanzu, ba zan ga rubutun ba saboda lokacin hawan shi bai yi ba. Kun gane?
Amma ya za in je in gan shi? Misali yanzu kai na fasa wannan posting ɗin, kila wata magana ne an gaya mun ba daidai ba, an ce mun ai wane ya rasu, ashe ba shi ba ne, wani ne mai sunan shi ya rasu, ni kuma na je na sa hadda hoton shi na ce ya rasu. Jama'a kun gane? To yanzu me nake buƙata? In deleting post ina. To ya zan yi in dawo da shi? Sai ka je gaban a page in zaka ga manage post. Wato Facebook yana buƙatar ɗan karambani kaɗan. Eh, in kana so ka iya shi, to sai ka rinka shige-shige. Wani ya ɗauka posting kawai ake, akwai inda hatta page ake rainan shi ya ɗaga da sauri fiye da wanda ba shi ba. Wani zai daɗe na Facebook, amma ka fara yanzu sai ka zo ka wuce shi saboda waɗannan abubuwan da ake lura da su. So wannan in na je na duba manage post, a taƙaice zan ga wannan rubutun da na yi, in na taɓa shi zan iya deleting ɗin shi. To amma yanzu sunan wannan page ɗin kamar yadda na faɗa, Mikael Abubakar YYG ko? To ka ajiye. Wasu ina so ne wasu za su yi searching ɗin shi nan da minti 30. Dama minti 30 muka bashi. Za ku ga in minti 30 ɗin ta cika, a lokacin za ga sun nuna maka lokacin ya posting ɗin ƙarfe 10. Alhalin kun ga mu mun aje mun ci gaba da harkan gabanmu. To wannan yana da amfani. Kuma don Allah mu rinka schedulin karatukan malaman da suka rasu. Daga ci ban so in manta wannan na zo da shi. Ko muna yaɗa da awon wani malami na sunna da muke tare da shi, malamanmu da suka rasu wallahi ba su da gata kamar 'yan social media a irin wannan lokacin. Ina fata mun fahimci wannan. A rinka duba malamanmu na sunna, ana ɗaukan 'yan karatukan su, clips ɗinsu, wane ne ɗin nan, a ɗan rinka schedulin ana jajjefa su ma ladan yana zuwan musu, saboda mu ma muna so su yi mana. An fahimci wannan ko? To mu je gaba. Mun faɗa hanya ce ta inganta sana'a, na kawo wannan a ciki. Bai kamata kana social media dama baka da sana'a ba. Duk mai da'awa dama maganan sana'a wani abu ne da ba sai an zo an ce ma ka yi ba, wajibi ne, wajibi ne. Maganan sana'a yanzu baka da zaɓi in dai kana rayuwa a wannan duniyar da muke ciki. Saboda idan baka da sana'a, musamman kana social media, to za a zo a mai da kai karan farauta, musamman 'yan siyasa. Za ka sha wahala ka tara mutane ka yi kaza, wallahi wani zai zo kawai zai kai mai kamfen ya dan baka kaza, sai ka zubar da mutuncinka, ya baka da abin da zai baka, kuma jama'a duk sun watse ma suna zagin ka. To amma idan akalla kana da sana'a kuma kana da wadatan zuci, to ana rayuwa lafiya. Ina fata mun fahimci wannan. So daga ciki amfani da ita kamar yadda na faɗa, inganta sana'a shine mai kamar ta yaya tallata abin da kai kake yi na kasuwanci. Sannan kuma na biyu, shiga ka nemo irinka wanda suke irin kasuwancinka. Yanzu zai iya yiwuwa akwai abin da kake ta kashe kuɗi kake yin shi da abu mai tsada. Da za ka yi browsing ka ga wani mai irin sana'arka, sai ka ga ashe abu kaza ana iya yin shi ma da, sai ka ga riba ya ƙarun maka. Sai ka ga riba kamar masu gini da sauransu. Akwai abokina da a Facebook muka gani ya ce a shi ya sha gina bene ya amfani da kaza, rodi kaza, ashe ana kaza. Yana tuntuɓa wani injiniya ya ce a baka hau Google ka gani ba? Ya ce an wuce wannan, kai kana ta kashe kuɗi kana asara ne. To kaga an yi baya ba zani. Yanzu ko kyamaran nan da mun taɓa siyan kyamara ta dagule mana issue ɗin volume ɗinta. Kana hawa ka hau mai sunan shi YouTube, kana rubuta sunanta, volume kawai ka rubuta a gabanta, za a nuna ma yadda volume ɗinta yake, inda ake ƙara shi da inda ake rage shi. Na'am, har da tutorial. Wanda in ba haka ba sai dai ka fita a ce maka sai an kai ta Lagos, kuma sai ka biya, daga na ce ma ta faɗi screen ya tsage. Alhalin daga ɗakin ka za ka iya gyara abinka. Hatta matanmu za a iya koya musu sana'o'in da ko da kai kake yi su su rinka taya ka a gida. Ina fata mun fahimci wannan. Don haka a wannan gaban, don Allah kar a samu wani wanda ke social media bai da wata sana'a da yake amfana da ita a wannan social media din. Gaskiya ba wayewa ba ne. Ana amfani da ita a yi sana'o'i. Sannan na biyu, tallata haja na faɗa. Daga cikin sana'o'in da yanzu ake suke tafiya akwai irin graphics ɗin nan. Wani zai maka designing ɗin katin aure kawai, kaga kaman ka ɗauka ka ci. To akwai applications da ake downloading ɗinsu. Yanzu akwai yaron da ni yake min, zan sa mai data, ina zaune kawai sai ina sha'awar in bashi kuɗi. Kaga me ya janyo mishi? Ran da ban taɓa haɗuwa da shi ba sai so ɗaya a rayuwana. Muna haɗuwa na gan shi kaman tura shi a hanci na. Na ce wai kai dama haka kake? Ce wallahi malam daga gona ma nake. Na ce to rayuwarka ko ta albarka. Ina fata mun fahimci wannan. To yana daga ciki.
Abu na gaba daga cikin amfaninsa shine taimakon jama'a. Social media hanya ce da ake samun a taimaki mutane da ita. Kamar zan misali da kaina ana a gurguji sai na wuce. Muna da foundation mai suna Mu'az bin Jabal Foundation. Akwai wanda ya taba ganin magananta a social media cikin ku? O sosai. So na san da yawa ana ganin Mu'az. Dan muku misali da ita guda ɗaya. Muna da wani tsari da mu muke ga Malam Nura. Idan aka ce Ramadan saura wata, saura sati 20, saura sati 20 a shiga Ramadan, wata 4, to mukan buɗe wani asusu sunan shi Gatan Marayu. Mun yi shekara kusan 16 muna wannan tsarin. Duk sati karanci inda kana tare da mu ko ɗalibinmu ko abokinmu, karanci sai ka ba mu ₦100 duk ranar juma'an duniya. Haka muka faro lokacin ba a mahaifi social media ba. Haka muke abinmu muna rarrafawa. To yana son takaita muku, muna rufe asusun ne juma'an farko na watan kowace Ramadan ɗin shekara. Ana nan ana haka sai corona ta shigo. Mun tara iya abin da za mu tara, tun muna tara 64,000, 50,000 da kaza, 100,000 kaza, sai da muka fara hawa miliyoyi. Amma ba mu fara hawa miliyan ba sai da social media ta taho. To akwai sanda muka tara kuɗi gaba ɗaya gab da Ramadan, kun san corona ta zo. To sai jama'a suka shiga tsanani. Mu kuma jihar Kaduna kun san yadda kuka sa ana ka kyankyashe corona. Mun fi kowa cin kwakwa a babin corona in ba ku manta ba. Duk an rufe mu gaba ɗaya. Hankalinmu ya tashi, muna zaune za a ce maraya na asibiti ya faɗi, ba abinci, ya za a yi? Sai muka yi mitin muka ce to ai mun tara kuɗin Ramadan ne saboda tausayinsu da halin da za su shiga. Yanzu kuma ga Ramadanan ta zo duk da ba a ga wata ba, ma'ana sun shiga tsanani. Haka muka yi mitin, wallahi muka rabar da duk abin da muka mallaka wanda za mu ba su a Ramadan. To amma kun san da koma kan social media a wannan Ramadanan ne muka ba su abin da ba mu taɓa ba su a baya ba. Na tabbatar Malam Nura ya sani. Kuma muka ba adadi mai yawa fiye da na baya. Muka ba su abinci, muka ɗinka musu kayan sallah, muka kuma yanka musu shanu har guda shida. Kuma duk da Facebook ne amfani da WhatsApp. Ya za a yi? Yadda za a yi shine farawa ake yi. An fahimci magana? Farawa ake daga broadcasting. Ka tsinci mutane ɗaiɗai ko waɗanda ka san suna da sha'awan da'awan malam wane da abin da kake tutturawa, kana ga ganin sa irin masu cewa da Allah turo mu abin da ke status ɗinka kuma wa'azi ne. To sai ka tsinci irin waɗannan huɗu, biyar ne, shida. An san broadcast list a WhatsApp yadda ake yin shi? Akwai wanda bai san da ake yin broadcast list na WhatsApp ba? Baka sani ba? Kun san da ake buɗe group a WhatsApp amma? To idan ka buɗe WhatsApp ɗinka akwai ɗigo guda uku, ɗigo guda uku a hannun dama. Idan ka taɓa su za ka ga ya jero maka abubuwa. A cikinsu akwai new group, sannan kuma akwai new broadcast. To kar ka ɗauki group ɗin, ka ɗauki broadcast. Bambancin broadcast da group shine idan na buɗe group, Malam Jamilu zai iya shiga ya ga suwaye members, ka gane ma waye admin. A nan za ka ji wani yana cewa malam ta group ɗinka wani ya cuce ni, ko ka ji mace ta ce namiji na ta mata magana. Kun fahimci magana? Saboda suna ganin junansu. Amma shi broadcast idan ka sanya mutane ka jera su iyayen da kake so, su ma ina ji 200 da wani abu ne, duk da sun ƙara mai yawa, sai ka sa mai sunan da kake so kamar yadda ake sa group. Kai idan ka shiga za ka gansu ga sunan duka a haɗe a wuri ɗaya ga list ɗinsu. Amma idan ka tura abu, ba kai wannan bai san wannan an sa wancan ba, ba wanda ya sa an sa wani. Kana turawa wani zai ɗauka shi kaɗai ka turo ma, za ka je na ka aiwa ne yana kula da ni, kuma kila kai baka ma sai yana broadcast ka manta. An fahimci magana? A wannan gaban mu kamar mu a Kaduna mun buɗe group na makaranta haka. To yawanci alaƙa da iyaye da sauransu wasu suna da matsala. Sai ka ji an ce ai wane ya fita daga group, an yi posta abin da ran shi bai so. Haka ne ko? Ko ne ce an gaya mai bakar magana, wani ya ce an mai habaici. Matsalan group shi kenan. Shi wannan disadvantage ne a wurin shi. Advantage ɗinsa kawai za ka iya rufewa ka ce admin kaɗai zai magana, akwai sanda za a yi meeting a buɗewa ne, to wannan yana da advantage kuma broadcast bai da shi. Amma in ka tura abu a broadcast list, kowa zai ga kamar shi kaɗai ka turo ma, kuma zai iya baka amsa kai da shi ne.
An gane bambancin su? To saboda haka wannan broadcast list ɗin da shi ake farawa in kana so ka tara mutane. Sai ka fara broadcast list, kana ɗan adding ko mutum uku, huɗu, wanda dai ka sai yana da ra'ayin da awan ko abin da kake kana sawa, kana sawa, sai ka ga haka waye gari ka tara su da yawa. Kada ka zo kai ticking ɗin duka mutanen da ke wayanka ka ce bari kai broadcast list, kowa ka rinka tura mai abu. Yana da disadvantage. Ina fata mun gane. Kada ka ce bari in tara number duka in tura ma mutane, in rinka tura musu abu, ai wanda in bai buƙata shi kenan. To matsalan da zaka samu shine wani idan ka dame shi da turo sako, kila babban mutum ne kuma bai kamata ko da yaushe kai ta tura mai abu ba. Wani kuma ma kila ya ji haushinka, wani kila ma dan shi'a ne kawai gyaran mota ta haɗa ka da shi ka amshi namban shi, kuma yanzu kana tura mai abun sunna, abin da zai gaba shine zai blocking ɗinka. Idan ana yawan blocking ɗinka, automatically WhatsApp ɗinka zai reporting. Shi ne za ka ji an ce an kore ka a WhatsApp, an kaza, an baka namban ka baka iya kaza, an samu report ne yayi yawa. An yi blocking ɗinka ko an yi reporting ɗinka da yawa. To shi yasa broadcast list a hankali ake yi, sai wanda ka san yana ra'ayin abin da kake yi, sai kai ta tara su. Daga nan su ma za su rinka tura ma wasu ne, kar ka manta. Din ka tura ma mutum abu ɗaya a WhatsApp, ka kaddara zai 10 za su samu, shi ma yana da wasu, zai status ko zai tura musu. To wannan hanya ce da ake bi wurin samun abin da ya shafi a tara mutane. Sannan kuma da na faɗa ne, yana daga cikin amfaninsa shine neman taimako. Amma a nan zan ba da shawara, duk wanda zai amfani da kafar sadarwa don ya nema ma wasu ko wani taimako, to ya iya ƙoƙari ya zamto cewa ƙarƙashin wata organization ne. Kar ka sa neman taimako a social media mutane su ga account ɗinka, sunanka, lambar account ɗinka, yana fading mutuncin mutum. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma yana janyo ai saurin cutan mabiyanka. Dan na san wani yaro da baya jin magana, mahaifinsa mutumin kirki ne, jama'a sun yarda da shi. Wallahi in yi magana yadda ka san ruwan sama haka ake ba da taimako. To sai ya sa ma ɗan shi sunan mahaifinsa. Kun ga yanzu idan shi Zaidu ne, ɗan shi Amru, kakan shi Zaidu. To yanzu ɗan shi ya zama Zaidu Amru, shi kuma sunan shi Amru Zaidu. To kawai da ya tashi yaron beji, wallahi sai je buɗe account, kawai sai rinka tura mutane ce mahaifinsa ya ce a yi kaza. To tun da gashi misali ni Umar Shehu ne, da an turo ma kan kaga Shehu Umar, ba za ka wani damu ba. Kuma a wurin sa suna a banki sai ya juya ya zamto exactly sunan mahaifin. Ran da aka gaya ma mahaifin ɗansa yana cutan jama'a, sai da jiri ya ɗauke shi zai faɗi. To wannan inda organization ne, duk wanda zai ba da na farko ba zai ji kunyan ya tura ma ɗan 2,000, sai ya ce bari ya ɗan kai ko 5. Kaga ɗaya kenan. Na biyu kuma an san mutum ɗaya ba zai babakere ya cire duk abu, dole akwai signatories, akwai tsarin treasurer, akwai kaza, akwai kaza, akalla za a yi meeting, to za ka ga mutane sun fi taimakawa. A gurguje abin da ya shafi illolin kafafen sada zumunta, waɗannan kaɗan ne, na san an bar ku da yawa kuma za ku iya kawo wasu daga ciki. Daga cikin illolin abin da ya shafi kafafen sada zumunta shine ɓata lokaci akan abubuwa marasa amfani. Ku kula da kyau, kana hawa social media baka sanin lokaci na tafiya. Shi yasa in kana so mutum ya jira ka, kar ya tafi, kar ya gaji, ko mun daɗe wanda za ka yi, kawai ka kunna mai data ka miƙa mai waya. Wala ba sai ka ce yi haƙuri ina zuwa ba, za ka dawo ka gan shi. Sai dai in dole ta sa ya tashi. Ku kula da kyau, saboda in kana kan social media sai ka ga agogo kaman juya shi ake da hannu, gudun da yake zai kai awa 2 baka san kayi ba. To wannan yana da illa. Ya kamata ka rinka sanin tsarin in ka hau me za ka yi, kuma akwai abin da ko ya ci karo da shi za ka ajiye social media ka yi wannan abin, saboda yana da lokacin da in ba ka yi ba za ka samu illa. So wannan yana ciki. Sannan abin da za ka iya gama shi a minti 30, kar ka rinka yi masa awa 1. Idan zan je ne kawai in yi posting game da yau Juma'a salatu Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada in shiga fara tunanin wai BBC Hausa me suke cewa game da juyin mulkin ƙasar Nijar. To kaga ka kauce. Kana zuwa can sai ka ji an ce ai Tinubu ma ya ce za a ƙara kuɗin mai. Kaga ka ƙara nisa. Sai ka manta me za ka yi. Kan ka ankara mutane na ta jira su yi ma Annabi salati, kai ba kai posting ba ka tafi gantali.
Ina fata a fahimci wannan. To dole sai ka zamto kana da self control akan social media. In ba haka ba, ya riga ya zama jiki dai, dole sai an yi, amma a rinka sani yadda ake time management, yadda ake amfani da lokaci. In ba haka ba, wallahi zaka ga ɗalibinka da ka koyar ya zo ya fi ka ilimi a rayuwa. Me ya faru? Kana kan social media, shi yana aji. Ya zo ya wuce ka, kuma dole ya wuce ka. Sai abu na biyu daga cikin abin da ke da illa a social media shine ta ya tallata barna ba tare da mutum ya sani ba. Akwai da yawan mu nan da za mu bayanin wani abu, wallahi za ka ga cewa ka wayi gari ka taimaki wasu mabarnata baka sani ba. Bari muku misali. A cikin ku nan, don Allah, babu wanda ya taba ganin wani post ɗin da aka yi na wani abu mara kyau ya ce Allah ya shirye ka, ko ƙarya ne wannan magana? Ana da yawa. To daga ciki bari ku je, hatta su Google da kuke gani, abinda suke so wani lokaci kawai su causing in traffic. Traffic mai traffic? Cunkoson jama'a. Duk wurin da akwai traffic akwai kuɗi a wurin. Duk kuɗin da akwai traffic, yanzu misali nan inda muke zaune, da ba azumi muke yi ba, duk da gashi komai wadatacce, da wani zai shigo da ko cajan waya ko da fiyo wata ya ɗan ɗaga, sai kaga wani ya ciro ₦10 ya ce ba ni, sai ya miƙa mai. Me yasa? So da traffic, cunkoso. A gareji ne zaka je kaga har mai sai da agogo, tafiya ake yi ba. Ka je Gombe Line, a bakin kofan ka ga mai lemu. Me ya haɗa mai lemu da tafiya? Traffic. Inda a ce kowa ya zo wucewa yake ba zai tsaya ba, ai shi ma ba zai kasa hajjan shi a nan ba, sai dai tunanin ya kai wani wurin ya canza wata sana'a. To wannan traffic din, waɗanda musamman suke yaran 'yan siyasa a social media, ana musu irin wannan training da kuke ga muna yi sosai. Yana daga cikin hanyoyin da ake tara mabiya, mutum ya je ya tsokano wanda ya fi ƙarfin shi a Facebook. Yana da followers ɗin da ba su wuce 3,000 ba, sai ya kalli wani mai mutum 100,000 kawai sai ya caɓa mar magana. Kai kuma Ustaz za ka yi ta raddi, kana taɓa shi, to duk wani mutual friends ɗinka, duk wani mutual friends ɗinka, idan yana da aboki kana da shi, to girgidi rubutunka zai dukan sai sun gani a newsfeed ɗinsu. To yanzu shi zai taking credit ɗin. Kun fahimci magana na? In ka taɓo wani, kai responding ma comment ɗin wani ko kai liking, in kai liking, yanzu kamar page ina da nake faɗa, da za ku duba ga Malam Nura inda muke mu ɗaga wasu pages. Idan wannan page ɗin in zan yi comment, sai in koma profile ina yi da profile. Amma in dai comment zan yi, to duk wanda ka ga nema comment da page ɗina, to ya isa ne. Saboda yanzu nan ina comment da shi, karanci za ga mutum 40 60 sun yi liking ɗin comment ina fa suka yi liking, har ya fi nashi post ɗin yawa. To yanzu na gayyato mishi duk waɗannan mutane, yanzu sun biyo shi. To ku riƙe wannan, yanda ake ba shiru ake ba an gaɓarna, saboda da'awa muke yi. Amma idan ka ga wani a Facebook ko a social media ya yi wani abin da kana buƙatan ka ba shi amsa, ko kai masa martani ko kai kaza, kada ka je kai comment a post ɗin shi, kada kai liking abin nan ɗin shi. Abin da ake shi ne ka je kai screenshot ɗin abin da yi. Kar kai sharing, kar kai comment, kar kai liking. Kai screenshot ɗin abin da ya yi ɗin nan, sai ka zo ka wurin editing ka goge sunan shi, don shi bai isa ba. Ka goge sunan shi, amma dai ga rubutun. Don in ka bar sunan shi, wani zai je searching ɗin shi ya bi shi. Sai ka goge sunan shi, sai ka kawo maganan, sai kai ma maganan martani, kai mata raddi, kai posting ɗinta. Kaga kai ka ci riba biyu. Na farko, a baya na gaya muku, in kai posting da hoto an fi bin rubutunka. Na biyu kuma ka daƙile ɓarnan shi da yake yi, ka janyo hanyar da an samu gyara a cikinta. Amma duk in kana liking ɗin ko wasu 'yan Hausa fim ko kaza, ko kai comment a jiki ko zagin su kai, su sun ci riba. Ina fata an fahimci wannan. To wannan yana tallata wani, sai ka ga ya posta abu ya ce uzu billahi jama'a, Allah shiryi kaza. To ai ka tallata su, wanda duk bai san da su ba yanzu shi ya gansu. Ina fata an fahimci wannan. To yana daga cikin hanyoyi da ya kamata a kula da su. Sannan daga cikin illolin social media akwai keta alfarma da cin mutuncin mutane. Wannan kam na kawo shi a nan saboda kai muna da wannan cuta a cikinmu hatta wuce hankali. Hatta wuce hankali. In kana yawo a social media sai ka ɗauka ba sauran mai mutunci. Sai ka ɗauka duk girman malami wani zai kalle shi ya zage shi.
Yanzu su Malam Abubakar Mahmud Gumi, sai a daga kamar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a ce yana da kurakurai guda bakwai. Don Allah, wanda ya iya kuskure guda bakwai ba waliyi ba ne? Fi sabilillahi. Ni dai a wurina in zan iya ƙirga kurakurai na, to na gode ma Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan mutane masu kuskure ne. In kai ka ce kuskure, kai bayanin kuskuren mana. Ai mutane akwai waɗanda za su gane inda gaske ne kuskuren ne. To wannan abin yana daga cikin abubuwan da ya kamata a kula da su. Kar mu ce shiga sahun 'yan kwashe-kwashe da rikice-rikice a social media. Wallahi zai kashe maka tafiya gaba ɗaya, zai kashe maka tafiya. Akwai masu hankalin da sun ga sunan wani, ko karanta abin shi ba su yi, yau da sun san kwashe-kwashen da yake yi. To haka idan rubutunka yana da nagarta, zaka ga mutane suna amfana da shi. Daga cikin shawaran da zan bayar kafin in wuce wannan gabar shine ka yi ƙoƙari, don Allah ku ji maganan nan, ka yi ƙoƙari kada a rufe maka account ɗinka na social media bayan ka mutu. Ya za a yi? Ya danganta ga yadda kai kai. Duk wanda ke da ɗabi'an yawan hira da kwashe-kwashen siyasa da zagin mutane, to dole a rufe account ɗin shi. Dole ne, don wani in ya mutu ba za a so a ga wannan magana ba kuma. To amma idan account ɗinka, shi yasa na gaya muku ku kuna da daraja. Dan yanzu duk yawanci account zaka ga wa'azuzzuka ne a ciki, kuma kun san cewa duk shekara Facebook tana maimaita maka abin da kai posting na bara. Mun san da wannan memory. Duk shekara yana cika shekara sai ga aikinka. To wallahi ko a kabari kake fa sai an ce ga abin da kai can ya dawo, alkhairi ko sharri ya dawo. So kai ƙoƙari ya zamto akwai bukatan ka rinka posting abin da ko baka nan account ɗinka zai ci gaba. Akwai wani bawan Allah na ce masa Yahuza, ina Aminu? Aminu ya san shi, muna tare da shi ya rasu. Malam Nura ya san shi, mai recording duk karatukan su Sheikh Jafar Mahmud Adam a Kaduna kam ba wanda bai san shi ba. Na mimbarin Allah ya maka albarka, mimbarin sunna page ɗin nan yana nan har yanzu ko bai nan? Yanzu ma yake tashi. Daga cikin abin da ya kamata in faɗa muku a nan, daga cikin amfanin da social media ya masa har bayan rasuwansa, ni mun rinka zuwa gidan shi wurin iyalansa da 'ya'yansa. Daga cikin abin da Allah ya ma albarka, YouTube channel ɗin da ya raina da karatuka suke biyan shi in dollars, yana daga cikin abin da ake biyan ma 'ya'yan shi kuɗin makaranta da shi. Kaga wannan abin da muka yi magana a baya sake fitowa. Sannan kuma na biyu, ladan shi na ta tafiya wurin Allah insha Allah. To wannan shine abin da ya kamata kai ma ka yi tunanin ya za ka raini wani abu da ko bayan baka nan zai ci gaba da tafiya. Wannan kuma kowa sai je ma kansa faɗa ya yi ƙoƙarin yin sa. Abu na gaba daga ciki shine matsalolin social media, akwai yada abubuwa marasa tushe da asali. Wasu wato suna da irin sabuzarce din na a social media. Kowa na so a ce shi ya fara posting abu. Kawai an ba da labari kan ka tabbatar ka je ka buga. Duk in mutane suka gane kana da irin wannan, za su daina yadda da kai. Wani abin sai ka faɗa sai a ce ai a jaridan Times ne ko wane ne suka faɗa, amma ba gaskiya ba ne. Kai kuma ka je ka tura mutane. Akwai wani abu da na taɓa yi wanda ba kuskure na ba ne, amma har yanzu in na tuna shi a raina ba na jin daɗinsa. Shi ne an sanar da cewa an ga wata, kuma daga fadan mai alfarma sarkin musulmi. Kaga wannan reliable source nake da shi, tunda har an sanar mutane sun ji. Ina ga 2014 2015 wannan abin ya faru. Sai ne posting ne sharing ma mutane cewa okay, an ce ba a ga wata ba, an ce ba a ga wata ba. Ne sharing cewa ba a ga wata ba. Akwai abokinmu Sheikh Hamis Ibrahim Nasidi, duk kun san shi Kano. Shi kuma yana birnin Kebbi, ya tafi tafsiri. Ya ƙi kwanciya bacci, yana jira. Kawai sai ga alert, yana ya ga notification, yana duba sai ga na tura mishi ba a ga wata ba. Kawai sai ce thiqatun sabtun, kawai kashe wayan shi ya kwanta. Irin labari ya zo daga kawai ta tabbata. Sai washe gari an zo za a ɗauke shi a tafi tafsirin mata, sai aka gan shi da ti da biredi da kwai, kuma alhalin a daren sarki ya zo ya ce an ga wata, za a tashi da azumi. Wallahi washe gari kawai sai ga malam ƙarfe 9 yana sahur. Dattawan suka ce algafata malam, halaba lafiya? Ya ce lafiya garau. Ya aka yi? Suka ce ba ga wata. Suka ce an ga wata. Shi to inda Allah ya taimaka yana buɗe data kuma Sako na ya ƙara gani cewa ba a ga wata, kawai sai ya kira ni ya ce akai kaji, na ce ni ma ba laifi na ba ne. To kaga wannan kuskure ne na yi, Allah ba zai kama da shi ba insha Allah. To ina ga wanda zai ɗauki wata magana da aka zagi wani, aka yi ma wani sharri, ya yada? Ko da gaske ne abin ya faru, mai amfanin yada shi? Bai da wani amfani, bai da wani amfani. Idan da gaske kana tausayin al'umman nan, ka je kai ma mai laifin da awa mana, ka neme shi kai mai nasiha. Me sai ka kawo social media? In ma kace kace za ka yi mai, kai mai, kai da shi ya san gyara kake so. Amma duk wanda ya san fallasa shi kake son yi, ba zai saurare ka ba. In ya butsare, ya za ka yi da shi? Jama'a, ina fata mu fahimci wannan. A gurguje, akwai abin da ya kamata ku sani na illolin social media, shine sharrin mata. Babu wani ɗan social media da mata ba su farautar mutuncinsa, kusan da wannan. Duk yadda kake ganin ba a san ka ba, wallahi ana farautar ka. Kuma ba wasu ba farautan Allah da manzansa suke ba, cin mutunci ragas suke so su yi maka. Musamman kai da kake cewa a yi mai kyau a hana mummuna, to an fi farauta fiye da kowa. Daga ciki, ku sani, ba duk account ɗin da kaga an maka magana da sunan mace wai mace bace. Ku riƙe wannan. Wai kaga prayer request Aisha Abubakar radiyallahu anha wa abuki, ko ba haka ba ne? Amma billahi alladhi kun ala hadari, ka bi a hankali. Wani ke faɗa min a Madina muka haɗu, yana mun magana yana ƙwalla, ya ce malam, na ga cin mutunci. Na ce me ya faru? Ya ce wallahi shekara ɗaya muna soyayya da abokina da sunan budurwa ce, ban sani ba. Abokin shi fa ya buɗe wani account, ya ce ya tura kati ta fita 50,000. To ai to in ya tsaya a kati ai da sauƙi. Kana ga za a yi soyayya ba ɗan saki layi ba ko ɗan yaya zai wahala. Tunda soyayya zai ɗan buɗe wasu ƙofofin da in ba ita ba zai buɗe ba. Ko ta magana a ɗan saki layi ai kaza, yanzu duk ran da ya fito da kaga sai ka suma. To ku kiyaye, gaskiya akwai sharrin mata sosai a social media. Kuma ku rinka kiyaye irin account ɗin da ake turo wajen an ce abu kaza, wallahi ba duk mai sunan mace ne mace ba. Wadda ma kaga tana ta matsa ma da magana, galibin su wasu ba ma matan ba ne. To saboda haka wannan yana daga cikin illoli da ya kamata a sani. Yan uwa, gaba da nake so magana a gaba shine yanda ake tara followers a WhatsApp da Facebook. Na dan yi bayani a baya kaɗan. An fahimta ko? Yanda ake tara followers, saboda ribar mu shine waɗannan mabiyan su zo su bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na faɗi hanyoyin ka tura ma wasu wanda ka san suna da abin nan. Sannan kuma daga ciki ku riƙe, daga cikin hanyoyin tara followers musamman a Facebook akwai yawan posting. Yawan posting. Idan account yana zama dormant, babu motsi a cikinsa, to baya tashi da wuri. Sannan kuma na biyu, musamman idan page ne aka buɗe, akwai wani wuri da za ku ga wurin dashboard ko? Da kwai dashboard da wasu wuraren da za ga suna cewa ka cika wasu wuraren da ake cika su dan contact na waya da waye da sauransu. Cike-ciken waɗannan abubuwan yana haɓaka wannan page ɗin mutum ko account ɗin shi, saboda sun fi gamsuwa da cewa duk wanda ke ba da bayanan shi to ba zai violating community standard ɗinsu ba. Tsarinsu na zamantakewa suna ga ka yarda da kanka yasa kake bayanin kanka, amma wanda ya noke ya ƙi faɗan shi waye to macuci ne. Yawanci suna da wannan fahimtar. So don haka sannan na gaba, ka samu wani wanda ya ƙarfi a social media ɗin, wanda kaga ya hau ya kai, ka ɗan rinka tuntuɓan shi ya aka yi, ko ya ɗan duba maka page ɗinka wani shawara zai baka. Ina ga wannan kila muna iya buɗe masa group ko? Eh, ya kamata a yi masa group ko zumuntan mutanen Gombe ko zumuntan Gombawa ko Gombawa media ko wani abu dai. Kaji Malam Yushau, to Zaria za a sa. To don haka dai wannan shi yana da amfani. Abin da ya sa nake ganin amfanin mi wannan, kun san yau da gobe sai Allah. In mu ne yau, gobe ba mu ne ba. Kamar Malam Yahuza da na faɗa, bawan Allah nan ya ambace shi, yanzu kaga abokai ne da ƴan uwa ke ta tafiyar da page ɗin shi. To mu ma ai muna so mun rasu a ci gaba da namu. Kun fahimci magana? Wanda ya samu matsala ko an ƙwace mishi account, ya za a kwato account ɗin shi?
Malam wane ba mu ganin karatuttukan shi, me ya faru? Matsalan kaza ne, ba mu iya kaza ba, ku yi kaza, ku yi kaza, a haɗa su da wane nuna musu. Kaga mun taimaki da'awa daga inda muke. Ina fata mun fahimta. To ka rinka tuntuban wani wanda ya ƙarfi a harkan, ta yanda ya za a yi ka inganta naka. Duk wanda kaga yana wani abin da ke ci gaba, yana maka yadda ya kamata, to ka bi shi, ka tuntube shi, ya abin yake. Insha Allah kuma na san zaka samu, amma bai gaya maka ba wani zai gaya maka insha Allah. To wannan yana ciki. Sai live streaming a Facebook. Wannan gaban na da muhimmanci. Live streaming a Facebook, da yawan mu nina da wani workshop da muka so mu shirya a Kaduna, Malam Jamilu ne ya ƙwace shi ya danno kaina na yau Gombe. Daga cikin abin da muke so, malamanmu na sunna su mun ɗauke musu ɗawainiyar social media. Tunda dai mu ne ɗaliban, to bari mu hidima, Allah ya ba mu ladan tare da su. Idan ka san akwai malamin sunnar da kake yaɗa da awarsa, to ka kaddara ladan ku fa ɗaya ne da shi. Eh mana, duk wanda ya nuni ga alkhairi, da abin da ya ka nuna, ka samu lada irin nashi ba tare da shi ma an rage mai komai ba, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To daga cikin abin da ke cin mana tuwo a ƙwarya shine akwai malaman da ma har yanzu ba a live streaming a karatuttukansu. Wannan kuma yana daga cikin mu aikin da muka ɗaukar mu kanmu, gaskiya za mu tuntuɓi malaman don sai sun ba da ƙarfi ɗan social media zai iya yin abin da ya kamata. Wannan ya shafi malaman, stakeholders ɗin da 'yan social media ne da malaman duka. To amma bari mu magana mu namu ɓangaren, mu 'yan social media, tunda ba malaman namu ne muke tare ba. Daga cikin hanyoyin da ake bi ga wanda Allah ya sa yake yin live streaming, akwai abubuwan da ake buƙata a lura da su. Zan faɗe su a taƙaice ƙwarai da gaske, wannan kam zan so ku rubuta. Na farkon su, duk wanda zai live streaming, abu na farko da ake so ka yi shine ka goge bayan kyamaran wayarka, saboda yana tasiri sosai fiye da kake tsammani. Ka tabbatar ka goge bayan, kuma kar ka rinka goge bayan kyamara da wani abu mai ƙarfi kamar rigan jikinka. Ka rinka, in tana da ƙarfi, ka rinka gogawa, yana kashe shi. Kuma kar ka rinka haɗa wayanka da makulli a aljihu ɗaya, shi ma yana kashe shi. Ina fata mun fahimci wannan. Duk yanda waya take, ko mun kankantanta, inda za a goge wannan kyamara na farko kafin a live streaming. Na biyu, sai ka je ka danna auto rotate ɗin nan. Auto rotate. Waza ga ana live streaming, ba a live streaming, kaga ga Malam Yusha'u nan ma na yi. A TikTok, Allah ya shirye ka to. To shi uzurinsa kun ga a TikTok yake yi. Amma ku kalli wannan wayan, tawa ce wannan, kun ganta a kwance. To ba a yi live streaming da waya haka a tsaye. Sai ka danna auto rotate, sai ka yi me? Sai ka kwantar da shi yanda zai juya. Sannan sorry, kafin ka danna auto rotate din, ka jawo ka ƙura hasken wayan, ka ƙura haskenta gaba ɗaya. Kun san bai da kyau ko da yaushe wayanka haskenta na sama saboda idanka. To amma in za ka yi live streaming, ana so ka ƙure hasken gaba ɗaya ka kai shi ƙarshe. Sannan idan ka sa wannan aikiya ɗin da ake sawa, wanda ake dannawa ka ga kana ɗan ganin abu yellow yellow ɗin nan, shi ma ka cire shi ta koma fayau yanda take. An fahimci wannan? To in kai wannan, daga cikin kuskuren da masu yin live streaming suke, ba su rubuta caption, bayanin menene mai live streaming ɗin ke yi. Yanzu kun kula kan ba su waya na sai da na rubuta abin da duk wanda ya hayo zai gane me ake magana a kai. Amma sai malami ya hau mimbari yana huɗu ba, baka san akan me yake huɗu ba. Duk wanda ya zo in ba masoyin shi ba ne ba zai tsaya ba. Amma wani ko bai son shi, in ya ga caption ɗin zai tsaya kuma zai saurara, kuma daga nan Allah sai ya sa masa karɓan saƙon da ake yi. Sannan na biyu daga ciki, duk in kana so ka nemi wani abu kamar Facebook, in kai lokaci ko? Okay. In ana ji tsoro. Idan kana so ka nemi wani abu, in ka je ko kamar yadda ake searching a Google, haka ana yin searching a Facebook. Wasu ba san wannan ba. Ana searching a Facebook kamar yadda kake, duk abin da kai typing zai zo. To idan kai live streaming babu caption, ko mutum ya searching ga maudu'in kila azumin Ashura, an yi malami ya yi wata huɗuba mai kyau akan azumin Ashura, idan ka sa a caption sanda za a yi live streaming, ko nan da shekara 10 wani ya zo rubuta azumin Ashura, daga cikin abin da Facebook za su kawo akwai wannan live streaming din naka.
Saboda haka automatically zai ɗauki naka ya amfana, ladanka ya ƙaru da awar ta ƙara gaba. Amma idan babu caption ba zai taɓa gani ba, ba zai zo ba. An fahimci amfaninsa. Sannan sai na uku shine crossing ɗin pages a ƙarƙashin live streaming ɗin. Yanzu mun goge kyamarar mu ko? Sannan mun ƙura haskenta ko? Sannan mun sa ta auto rotate, a kwance ake yi. Dalilin amfanin yin ta a kwance ɗin nan, yanzu akwai wata channel ana ce mata Hausa Bakwai, a Kamaru suke. Ina ga kuna ganinta, Hausa Bakwai ɗin nan. Ni kawai ce mun aka yi sun ɗauki karatukanmu suna sawa a gidan tibinsu, da nawa, da na Malam Abdallah Gadon Kaya, da na Malam Jabir, da na Dr. Jamilu Sadis. Kuma ku je ku bi pages ɗin waɗannan hudun, za ku ga yadda suke live streaming ɗinsu lahiya lau. To saboda haka sun bi quality, sun duba professionalism, perfection, sun duba abin da aka yi shi yadda ya kamata sai suka ɗauka. In ka bar wayarka a tsaye ba za su iya sa ta a gidan TV ba, talewa zai yi, hoton ma ba zai fito ba. Shine amfanin kwantarwa. Ko editing ne za ka yi amfani da KineMaster ko wane wata tsiya ce, in ba a kwance yake ba to editing ɗin ma rubutu ma ba zai hau ba, ba zai hau ba sai in yana kwance. An fahimci magana? To nan gaba za a iya samun wasu gidajen TV sai dai kaga suna ɗauka, sai dai ka ce ku je ku yi liking ɗin page ɗinmu ku ɗauka, kaga cike lafiya baka lahiya. Yanzu sun je sun ƙara ma followers kuma da awaka ta tafi. To wannan sanadiyan irin wannan recording ɗin, wallahi sai da suka turo ga Malam Nura har Al Faruk Multimedia Studio suka zo suka same mu, dan Allah za a Najeriya mu rinka ba su content, su kuma me za su yi mana? Na ce ta kwana gidan sauƙi, ta kwana gidan sauƙi, ko sisi ba mu buƙata. Ku zo studio ku yi recording, in ma ba wuta za mu sa muku gen, amma abu na farko sai kun sa mana darasin mu guda ɗaya, kuma na tauhidi za mu ba ku. Kaji ɗaya ko? Na biyu sai mun rinka yin program da sunan studio mu kuma a sa Malam Nura ne zai fara program ɗin kwanan nan. Na uku sai kun tallata mana studio mu a satellite ɗinku, suka ce sun yadda. Na huɗu sai an rinka samun logon studio na a hannun hagu na ku a dama, suka ce sun yadda. To inda babu wannan iya aikin, wallahi ba za su yadda da wannan ba. Da kan suka faɗa suka ce da akwai inda za su samu sauƙin hukuncin nan da sun tafi. Na ce to ku tafi, in ka iya ka huta. Dan Allah ka kurinka abu mara inganci. Da an ce wannan abun na addini ne kawai a gane yes an yi shi ne haƙƙa tuƙatihi, ba makusa. Mun gane jama'a? To abu na ƙarshe a live streaming shine ana crossing pages. Na san kila ba a san wannan ba. Idan ka kwantar da wayan, za ka fara live streaming, za ka ga ɗayan biyu. To mala ina makan yanzu zan iya zuwa can kaɗan. Yawwa. Idan misali, idan mutum ya shiga page zai live streaming, za ka ga ɗayan biyu, ko dai ka ga sun baka wani abu mai aro haka. Kun taɓa lura? Akwai ɗan wurin da za ka iya shiga aro ne haka, ko kuma ka gansu guda huɗu a haka. Ɗayan in ka ga wannan shortcut ne sun fito maka da shi, wani lokaci ba su fito da shi, yasa na kawo duka biyu. In ba su fito da shi ba sai ka shiga nan. To idan ka shiga ciki za ka ga yana ga sun rubuta group crossing. Kamar haka nake gaske rubuta shi. Ko crossing group ko group crossing ko? Na? Cross posting, ƙwarai da gaske. Cross posting suke rubuta ko? Za ka sun rubuta wannan. To idan ka shiga wannan cross posting din, za ka ga in akwai wani page da aka sa ka admin a page din. In dai akwai wani page wanda kake ɗan rufe kai bushe. Idan akwai page ɗin da aka sanya ka admin a page ɗin, za ka ga an jero maka pages ɗin dukansu. In sun kai guda 10 za ka gansu, sai akwai select a gefe. Sai kai selecting, kamar yanzu da page ina da na Malam Nura. In na shiga zan karatu da page ɗin shi, da na Mika'il, da na multimedia, da na wane ne. Page ɗin multimedia muna da mutum 133,000. Akwai page nake da 50,000, akwai mai dubu kaza. In za mu yi live streaming, karanci muna haɗa pages ɗin da suke da mutum miliyan 1.
Saboda amfanin wannan cross posting ɗin, ku kiyaye, saboda in kai selecting pages, kana hawa simultaneously a lokaci guda, dukkansu zai je musu a cewa ana karatu a page ɗin nan. Kuma ba za su gane daga page ina ne aka yi cross posting ɗin ba, za su ɗauka Malam Nura shi ya ɗora a wurin ake da wayan shi, da wayan wane, da waya guda ɗaya ce, da waya guda ɗaya ce. Sai dai abin da ke da muhimmanci, na yi maganan caption a baya, description, yin bayanin sunan mai yin karatu da ko karatun da ake yi. Idan asalin page ɗin da ake yin live streaming ɗin shi kaɗai ne rubutun ke tsayawa, sauran duka bidiyon kawai zai kai musu. To akwai bukatan ka je ka rinka hawan su, tun da kai admin ne, kai copying rubutun da ke kan na asalin, sai kai ta pasting, kana editing, kana editing ɗin su duka. Jama'a, muna tare? To wannan yana da amfani fiye da yadda ke tsammani. Yanzu kenan idan na zo live streaming, na je a page ina ne cross posting ɗin pages ɗin ku nan gaba ɗaya a lokaci guda, dukkan ku ina amfana da pages ɗin ku. To kaga ko da'awar dallai ba shakka za ta tafi. Ina fata an fahimci wannan. So yana daga cikin yan uwa musulmi. Sannan abu na gaba a gurgude shine na ƙwarai da gaske akwai abu guda biyu kama ƙara tuna mu wani, Allah ya ma albarka. Malam Nura ya ja hankali na akan wannan live streaming din. Shine fa gidajen TV mu da muke raka su Sunna TV da su Afirka da shi, saboda su suna can ne a sama, amma live streaming ɗinmu shine gidan TV mu na biyu da muke da su a hannuwanmu. Kun fahimci maganan? To shi yasa nake so a bashi muhimmanci. Akwai abin da ya nusar da ni. Idan ka zo ka gama selecting page ɗin, za ka iya danna select all ma a sama, zai selecting maka duka lokaci ɗaya. Amma kila zai iya yiwuwa wannan karatun da zan yi akwai page ɗin da ban so ya fito a kai. Misali, yanzu zan yi huɗuban Juma'a wani wuri, wannan page ɗin kuma na makarantar a Hajas ne, iyayen yara suna biyowa, wannan abin da zan yi bai shafe su ba, sai in cire shi. Kun gane magana? Ran da za a yi taron yaya ɗalibai sai in haɗa da shi, saboda ya shafe su misali. To daga ciki ku riƙe da kyau, idan ka gama sa select ɗin, ku lura, kar ka danna select ɗin wayan tana tsaye, ka tabbatar tana ne tana kwance. Sannan kuma na biyu, dan idan tana tsaye ka danna, kana kwantar da ita zai watsar da select ɗin. Za ka ɗauka kai select amma ya fita, ya fita. Kun fahimci wannan? Tana kwance za ka yi selecting. Idan ka gama selecting ɗin kuma, ba kawai fita za ka yi ka je ka danna ba, a'a, akwai continue a ƙasa, akwai continue a ƙasa, sai ka danna shi. Kana danna continue ɗin nan, za ka ga duk inda da yake select ya koma remove. In ka ga ya koma remove, ya nuna suna nan a kai. Amma ka ga ya nuna ma select, to sun fita, dan yana kwaɓewa shi. Yahudawa ne. An bai ci maganan? Yakan zame su barka akan iska, ka ɗauka ka yaɗa mu duniya wani abu. To idan ka sa wannan ka gama, shi ma wayan bayan duk ka gama, sanda za ka sa shi a tripod, a yi a hankali wurin sawa, saboda koya ta ɗan matsa to zai ƙara zubar da su. Shi yasa bayan ma ka fara akwai buƙatan ka je ka hau ka duba pages ɗin sun hau. Ina fata an fahimci wannan. Ina kaman akwai wani abu da ban fito da shi ba. Yawwa. So wannan shine yan uwa a taƙaice. Abu na gaba a gurguje shine yadda ake ɗaukan nagartaccen hoto da bidiyo. Yana da fa'ida ƙwarai da gaske. Shine abin da muka faɗa ɗin nan a baya, ƙura haske da goge me, da goge screen. Duk in za ka yi hoto ko bidiyo ya zamto wannan yana ciki. Dalilin shine kun san taskacewa muke yi. In ba kai abu mai kyau ba, to za a iya zuwa technology kullum ci gaba yake yi. Nan da shekara 5 sai ka ji an ce ai wannan karatun naka ba zai yi a ɗora shi ba, ya wuce. Su Malam Yusha'u da ba wata kyamara yake da ita kamar transformer ba, koko ɗan labaran haka ne. Amma yanzu ina take? Gasar sun koma 'yan mitsi-mitsi. In muku misali guda ɗaya, malamin mu Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da rahama, wani lokaci za ku za sa karatun shi a Sunna TV, sai an sa shi a cikin ɗan akwatin kamar design ɗin gidan TV, sai kuma a sa hoton. Kun taɓa kula? Haka ma Malam Albani. Me yasa? Saboda saba ɗin yanzu ta fi ƙarfin ba high definition ba ne, ba raw footage ɗin suka samu ba, ɗanyen karatun ba ne, na DVD ne.
Lokacin ba a taba tunanin za a samu wata tasha na sunna na satellite ba. So kawai ana sai da CD ne a kasuwa, ka sa ka kalla a gida, ba wanda ya za a yi satellite. Shi kuma satellite saba ake ba. In ka ba saba kuma zai tale bidiyon. In ya tale bidiyon za a samu matsala. Me matsalan? Za ka rinka jin murya ya yi gaba, hoto ya yi baya. In bai lalata hoton ba, to karanci kaga muryan bai tafiya tare da hoton. Sai kaga malami ya yi magana, wanda yana magana azaban kabari, sai kaga nuno ne su Malam Yushau sun nuna wani yana dariya. To matsalar saba ce, an riga an wuce maganan sannan action din ya zo. Ina fata an fahimci maganan. To wannan yana cikin abubuwan da muke so ya zamto an taskace. In an yi ɗauka mai inganci, to ana sa ran da a daɗe ba a wuce mu ba. In zamani ya zo canza, sai mu canza, amma akalla mu yi abin da mun san zamaninmu na tafiya da mu. Abu na bakwai a taƙaice shine yana da kyau a bada muhimmanci wurin yadda ake editing ɗin hoto da videos, musamman short clips da ake yi. Short clip ya kamata duk wanda ke da'awa ko tasa da'awar ko yake tallata da'awan wani malami, to ya san yadda ake cire short clip na malamin. Me nake nufi da ya san yadda ake cire short clip? Ya shafi abu biyu. Na farko, ka san application ɗin da yadda ake amfani da shi. Wannan kuma wasu mu ya kamata su taimaki wasu, wanda suka iya su koya ma wanda ba su iya ba. An fahimci magana? Eh, ba kar ai rowan ilimi. Shi ilimi arzikinsa yana cikin fitar da shi ne. An fahimci magana? Da a kosan social media sai ga wani ya iya ta nuku-nuku, ce ustaz ya nuna min mana, ce na sha wuya. A to haka aljanna kake nema. Kakka ji saka yau ka koya ma mutum duk abin da ka iya, naka ba zai tafi ba, kowa arzikinsa yake ci, wani ba zai ci na wani ba. Ballantana mu yan uwan juna ne, maƙiyan mu su suna koya ma juna, dan me wala me ba. An banci magana? Ka zamto mai sakakkiyar zuciya malam, wallahi duk mai taimako Allah bai tozarta shi. To kawai ka koya, in ka iya ka yi. Wannan ya kamata a samu musamman KineMaster ɗin nan, ko KineMaster kuke ce mishi, yawwa, ya kamata aƙalla wanda yake social media gaskiya dan koye shi yadda ake sa rubutu da yadda ake yankewa short clips. Abu biyu nake nufi. Na farko, ka koyi yadda ake yanke bidiyo din. Bai ɗaukar lokaci mai yawa wurin iya shi, duk da dai sai kai ta yi za ka yi ta zuwa ka gwanance. Sannan abu na biyu da ya fi kuma yankewan muhimmanci shine sanin me ya kamata ka yanke. Saboda akwai wanda suke cire short clips ɗin malamai sai su ta jama malamai zagi. Sai ka ji an ce ai ɗaliban shi ne kawai, wani shi mugun ɗan zafi ne, bai so a yi akwatin aure, sai je inda ake kawo labarin a labarin wata an mata akwati an samu matsala, bai fa tsaya malamin ya an buji me ya ce a ƙarshe ba, sai ya yanko sai ya ɗora wannan. Ana yin irin waɗannan. Na'am, kai ina, ai ba zan kai ba sai ba zai kai ba insha Allah. Jazakumullahu khairan. So daga ciki short clips yana da amfani. Na faɗi a bashi muhimmanci ta wuri biyu. Na farko, a koyi yanda ake yi. Na biyu kuma a koyi wurar abin da za a rinka cirewa daga ciki. Abin da za a rinka cirewa. Aƙalla idan wani malami da kuke tare ka cire short clip ɗin shi, ka bashi ya kalla, ko ka ɗan tura mishi, malam mu saki wannan. An fahimci magana? Ni kamar ni yanzu duk kusan short clip ɗina da zai fita, in an fitar da 100, to ina da yaƙinin na kalli guda 98. To shi yasa ban da matsala, ko wani ya mun haya gaga zan iya, na san me aka fitar. In ko ba mu muka fitar ba, to ba mu ba ne, ba laifin mu ba ne. Ina fata an fahimci wannan. To sanin yanda ake yi da tuntuɓa abin da za a rinka cirewa ana fitarwa da abin da za a rinka cirewa ana fitarwa. Sannan na uku, in an ce mishi short ne, wani sai kawo maka minti 8, malam, ai ya tashi daga short. Bari ku ji, akwai BBC Hausa sun taɓa yin wani program na yadda ake takaita rubutu da yadda rubutu ke duka ya kama ƙwaƙwalwa. Kuma wannan duk ya kamata advocacy ne da ya kamata a kawo shi sunna yi aiki. Yana da kyau. Ni ku yi haƙuri, saboda harkar recording har coci sai da naje, sai da na ga tselar wadda ake yi. Ba shi kenan ba. To yanzu kuma ba zan koma ba, kuma su ɗin ba su isa ba. Ina fata an gane, ba da gangar na je ba, kawai ne ce kawai ne tashi ce bare tafi ECWA ko Catholic. Ni ma biya na yi akan zan yi recording, ban san ma coci ba ne.
Wallahi malam, haka na sha wahala inda nake neman wanda suka iya da kuɗi na babu. Haka na je na biya su kusan 60,000 nake ga lokacin nan da kuɗi na. Kawai sai na waye gari ƙarshe ashe a coci ma za a kai ni in yi abu. Haka na tafi na bar musu kuɗin. Kai, dalilin buɗe Alfaruk Multimedia Studio kenan. Na ce ni ba zan ƙara ɗauka wannan ƙasƙancin ba, an gama. Na je ne rijista da gwamnati kuma na fara, kuma alhamdulillah ba abin da za su nuna mana. Mun fahimci wannan? So ya zamto da Allah batun issue ɗin short clip, kar su rinka tsayi. An ce mai short saboda ɗauki abin da duk mai kallo suna cewa wanda suka san harkan, kana kama zuciyan wanda zai kalle ka ne a sakan 9 na farkon bidiyon ka. Haka suka ce, sakan 9 na farko da mutum ya kalla, to a cikin sakan 9 nan ne saƙon da zai tsaya ko ya ki tsayawa yake faruwa. Kuma za ku yarda, ku je ku duba Facebook. A Facebook za ga in ka sa bidiyo za su tambaye ka mutanen da suka kalle ka a sakan 3 sun fi kowa yawa. Sun rubuta, za ka sun rubuta wanda suka kalle ka 'yan sakan 3, sannan sai su ce maka 'yan sama da sakan 3 zuwa minti 1. Wallahi duk wannan ilimin ne suke da shi, saboda a nan ne ake so ka ɗauko abin da kawai. Shi yasa in za ka yi short clip, kar ka kan dace inna alhamdulillah na ai ka gama, an gama muhadarar ustaz. Wannan majalisi ne mai so ya je ɗauko mai yawa, amma in short ne kawai yanda ka ga abu, yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana sabawa matsala, to wani ba zai iya wucewa ba sai ya ji menene. An fahimci wannan? To don haka a taƙaice muhimmancin short clip, kafin in je gaɓoɓin gaba a gurguje, muhimmancinsa shine idan ana fitar da short clip suna tallata da'awan malamin, suna janyo mutane su.